Al'ummar duniya sun yi na'am da yarjejeniyar tsagaita wuta da aka cimma tsakanin Amurka da Iran don kawo ƙarshen yaƙin da ya jefa yankin Gabas ta Tsakiya cikin ruɗani, lamarin da ya shafi tattalin arziki. Majalisar Ɗinkin Duniya da manyan ƙasashen duniya sun bayyana wannan tsagaita wuta a matsayin wata muhimmiyar dama ta diplomasiya. Tun wannan labari ya sa farashin ɗanyen mai na Brent ya faɗi da kaso 16%. To domin yin nazari kan takamaimai sharɗan yarjejeniyar da kuma martanin duniya, muna tare da Michael Kuduson a nan ɗakin shirye-shirye na RFI Hausa. Michael, menene babban jigon yarjejeniyar nan?
To, barka da Rukayya.
Barkanmu.
To babban jigon wannan yarjejeniya dai shine sake buɗe mashigar ruwan Hormuz.
Hormuz haka.
E to hanya mai matuƙar muhimmanci da man fetur makamashin duniya, watan kaso wajen 20 na makamashin duniya ke wucewa ta wajen nan.
Bi ƙwarai da gaske. To bayan wannan kuma fa?
E to bayan wannan akwai wani tsari ne na kwanaki 14 kawai na kwantar da hankali. To a ƙarƙashin sharuɗan Amurka za ta amince ko kuma ce ta amince ta dakatar da dukkan wasu farmaki na soja a kan yankunan Iran.
Ƙwarai. Iran haka.
To a madadin haka Tehran ta amince za ta sake buɗe mashigar ruwan Hormuz ba tare da ginda sharuɗa ba. To wannan babban ci gaba ne ga harkokin kasuwancin duniya, Rukayya. Ko da yake ma'aikatar sufuri ta Iran ɗin ta nuna cewa za ta fito da wani tsari na daidaita sufuri a yankin, a yayin da ita Tehran ɗin take bayyana hakan a matsayin matakin tsaro. To masana harkokin sufurin teku dai suna sanya ido ne ko hakan zai juye zuwa karɓar haraji domin sake gina Iran ɗin.
Kwarai da gaske. To manyan ƙasashen duniya kamar yadda muka yi shimfiɗa sun wato yi maraba da wannan al'amari, amma yaya suke kallon sa?
Eh to kusan dukkan ƙasashe dai sun haɗu ne wajen goyon bayan wannan sassauci ko kuma tsagaita wuta.
Kwarai da gaske.
Sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya shine dai jigo daga cikin waɗanda suka mai da martani suka nuna wannan al'amari ne da za a yi na'am da shi.
Yayi daidai.
To ya kira wannan tsagaita wuta a matsayin matakin da ake buƙata cikin gaggawa don kare ababen more rayuwa na farar hula. To haka kuma ƙasashen China, Rasha duka sun yi maraba da matakin a hukumance. To birnin Beijing ma ta ya jaddada rawar da ya taka wajen tuntuɓar ɓangarorin domin cimma wannan mataki da aka kai.
Eh, haka.
To ita ma ƙasar India ta nuna goyon bayanta, tana mai bayyana mahimmancin tsaron mashigin ruwan don shigo da makamashi. To a can Turai ma shugabanni irin su Ursula von der Leyen ta tarayyar Turai ita ma ta yaba, ko in ce sun yaba akan wannan sassauci da aka daɗe ana nema.
Ta tare Turai ba.
To ko da yake sun jaddada cewa ana buƙatar mafita ta dindindin.
Ba wai tsagaita wuta ba kaɗai ba?
Na'am. To duk waɗannan ƙasashe yanzu suna zuba ido ne domin ganin yadda za ta kaya a birnin Islamabad. Kin san wakilai yanzu sun garzaya ko kuma za su garzaya wannan birni zuwa ranar Juma'a domin ci gaba da tattaunawa.
Kwarai da gaske. Ci gaba da tattaunawa.
Na'am. To manyan wakilai daga Washington da Tehran don za su watan za ta tafi wannan birni a wannan Juma'a 10 ga watan Afrilu kenan.
To Michael, duk da wannan yarjejeniya akwai rahotannin takun wato saƙa a ƙasa. Menene tabbas ɗin abubuwan da ke faruwa game da ɗorewar wannan yarjejeniya?
To halin da ake ciki dai yanzu akwai fargaba sa'o'i kaɗan bayan fara aikin yarjejeniyar, dakarun tsaron sararin samaniya a ƙasashen Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa da Saudiya dai da sauransu sun ce na'urorin tsaron sararin samaniya sun yi aiki sosai saboda a kai makamai masu linzami da aka nufafo su da shi.
Ƙwarai da gaske.
Da yanzu sun yi ta aikin kakkaɓe ko kakkaɓo waɗannan makamai masu linzami. To abin da ke nuna cewa akwai hare-hare kenan da aka yi ta kai. Wato haka ma Isra'ila bata bar kai hare-hare ba a wannan duk da wannan yarjejeniya tana kai hare-hare Lebanon, kuma ta kai irin ma harin da bata taɓa kaiwa ba a wannan rana.
Kwarai da gaske. A yau ba? Haka.
To shi ma Netanyahu ya bayyana cewa yayin da Isra'ila take sane da dakatar da fada a Iran, to ayyukanta na soji fa za su ci gaba a Lebanon.
To, wato yarjejeniyar bata shafi Lebanon ba kenan abin da yake so ya ce.
Ya faɗi haka karara.
Kwarai da gaske, za a ci gaba da ayyukan soji a Lebanon, za su ci gaba da kai har-hare Lebanon, kuma sun ma ci gaba da kai har-hare Lebanon a halin da ake ciki. To kuma akwai ma labar ko rahotannin da muke samu cewa ma sojin ruwan Iran ta faɗa ma ta aiki da sako ga watan kamfanonin sufurin jiragen ruwa cewar ba a ma dakatar ko kuma ba a ma buɗe wannan mashigi ba a halin da ake ciki.
To muna godiya ƙwarai da gaske, Michael Kuduson. Mai sauraro, za mu ci gaba da bin diddigin halin da ake ciki a Gabas ta Tsakiya da kuma wakilan ƙasashe a birnin Islamabad don kawo muku abubuwan da suka tattauna. To a ranar Juma'a mai zuwa wakilan Iran da na Amurka za su yi ganawar gaba da gaba a Islamabad, babban birnin Pakistan, a ƙoƙarin aiwatar da ƙudurorin da ke ƙunshi a yarjejeniyar tsagaita wuta ta makonni 2 da ɓangarorin suka cimma, kamar mahukuntan Iran wato suka sanar kenan. Sai dai tuni masana suka fara nuna shakku akan yiwuwar ɗorewar yarjejeniyar, lura da yadda Isra'ila ke ci gaba da kai hare-hare kan mayaƙan Hezbollah da ke ƙasar Lebanon. Dr. Ibrahim Adamu, masani a